Birnin tarayyar Nigeria Abuja ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. A daidai wannan gaba mun karɓi bakuncin Honorable Mansur Waziri Kwantagora, dan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wadda a yau da shi zamu duba wasu daga cikin manyan labaran da jaridun ƙasan nan suka ruwaito, wanda kuma muka karanta wasu daga ciki. To Honorable Kwantagora, barka da shigowa.
Barka dai, Malam Umar.
To badalla. A bayan wato dakatar da ko koran shi wannan babban gwamnan babban banki, wato Emefiele, yanzu kuma wannan gatari na Tinubu ta sake fadawa kan Abdulrashid Bawa na hukumar EFCC. Wannan ko da yake 'yan Najeriya daban-daban a baya sun nuna jin daɗin su akan yadda aka yi awon gaba ko matakin da aka ɗauka akan shi gwamnan babban banki, musamman ma batun canjin kuɗi da aka yi, wanda kusan kowane ɗan Najeriya ya ji a jikinsa, wanda shi ya haddasa wannan. Za a yi maraba da sauke shi wannan Abdulrashid Bawa kamar yadda aka yi na shi wancan gwamnan babban banki?
To, jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan safiya mai albarka. Alal hakikanin gaskiya, Malam Umar, idan ka tsaya ka duba Najeriya da kyau, za ka fahimci cewa abubuwa da dama, musamman ta ɓangaren cin hanci da rashawa, ya zama kaman wata cuta ce a cikin jikin al'ummarmu, ko kuma ce a cikin zukatan wasu daga cikin mahukunta ko kuma shugabanni a Najeriya. Dole ne a duk lokacin da aka ce an kama wani shugaba ko kuma an kori wani shugaba daga ma'aikatansa sakamakon zargin cin hanci da rashawa ko kuma almundahana ko kuma ta'annati da kuɗin al'umma, dole ne al'umman ƙasa za su ji daɗi, saboda halin da al'umma suke ciki a ƙasan ba hali ba ne na jin daɗin ita hukumomi ko kuma ba hali ba ne na jin daɗin gwamnati. So duk wanda zaka ji an ce an kama, idan ka ga mutum yana rashin nuna rashin jin daɗin me yasa aka kama wani ko me yasa aka kori wani, to a kila ɗaya daga cikin biyu ko uku ne: ko ɗan uwansa ne, ko yana amfanuwa da shi directly, ko kuma baya son gaskiya shi wannan da ya nuna cewa bai kamata a yi haka ba. To idan har gaskiya da adalci ake so a yi, wanda ake zargi da cin hanci da rashawa don an kore shi, an kuma ce za a bincike shi don a gano gaskiyan abun da ya faru, ai mutane ya kamata su yi maraba da shi. Shi wannan bawan Allah Abdulrashid Bawa, manta shi ma a can baya fa yana ɗaga kafaɗa ne, yana ikirari shi ma yana gurfanar da waɗanda ba su da gaskiya ko wanda ake zargi da cin hanci da rashawa a gaban hukuma. To menene zai sa yanzu ga a ce ba a ji daɗin shi kuma an yi mashi haka ba? Idan har abubuwan da ake zargin shi da su sun tabbata, shi ma sai a hukunta shi kamar yadda dokan ƙasa ya ce.
Wasu na ganin cewa dama tun sadda aka kawo shi akwai kurakurai da aka bi, don ba shi ne mutum mafi girma a hukumar ba da aka nada bayan tumɓuke shi wancan tsohon shugaba, wato Magu. Ya kake kallon irin wannan tsarin?
A gaskiyar magana ita ce a tsari ta gwamnati, ba mu san abubuwan da suka shigo ba. Son zuciya ne ko wani matsala ne na cikin gida ya shigo, ba mu sani ba, tunda ba a bayyana mana abin da ya faru ba. Amma mu masu kallo da kuma sauraro da kuma bibiyan al'amuran gwamnati da ka'idoji da muka sani na gwamnati, cewa idan yau aka ce wani baya guri, wanda ke bi masa ne ya kamata a ce ya cike gurbinsa. To kaga a wannan lokacin da aka kawo Abdulrashid Bawa, duk wanda ya san ko kuma yake bibiyan abubuwan da suka faru zai iya tunanin cewa an kawo shi ma ba a bisa kan ka'ida ba. Domin shi wannan bawan Allah da aka ba ma shugaban riko a yanzu, ai ya riƙe shugaban riko a lokacin da aka dakatar da Magu, wanda yake wasu na ganin da cewa tunda shi ne kaman wanda ya fi cancanta a lokacin, duba da hierarchy na wannan ma'aikatan, to ana iya ganin cewa shi ne zai maye gurbi ya zama substantive chairman a lokacin. Sai aka zo kuma aka kawo wannan shi Abdulrashid Bawa. To kaga yanzu ga kaman kila wancan tsallaken layin da aka yi dai shi ke so da ya nuna ma mutane dai dama ga ka'idan.
Wanda yake da yanzu kila ilan da ta hau shi Abdulrashid Bawa din, wannan din za ta hau a cire shi a kuma kawo Abdulrashid Bawa, kaga an biyo tsari kenan.
Da lokacinsa ne yanzu watakila.
Da lokacinsa ne yanzu. So kaga dole ne mutane za su dubi cewa kamar an saba ma tsari. Kamar yanzu ai shi karan kanshi wannan shugaban kasa na yanzu, lokacin da ya cire shi gwamnan babban banki, ai mutane suna zargin shi ma ya yi tsallaken layi mutane guda biyu, ya je ya ɗauko mutum na uku, wanda wasu na zargin cewa don yana ɗan ƙabilansa ne Bayarbe.
Eh, haka ne.
To kuma menene wannan abin da mu muka gani shi za mu sharhi akai, ba mu san abin da ke a cikin gida ba.
Eh. Eh. Lallai kuwa.
So ire-iren waɗannan abubuwa ɗin, hukumomi da shugabanni su rinka bin ƙa'idoji na aiki, su rinka bin ƙa'idoji na hukumomin gwamnati.
Mm.
Idan ka cire kaman chairman a misali, to in akwai vice chairman shi ya kamata ka kawo, ba ka je ka ɗauko treasurer ko secretary ba.
Mm. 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 Haka ne.
To waɗannan tsarurruka ɗin a rinka bin su saboda ƙara haɗa kayan ɗin su ma'aikatan karan kansu.
Eh. Wasu na ganin cewa tuɓe ko kuma binciken gwamnan babban banki da shi yanzu Abdulrashid Bawa zai iya kaiwa ga ambaton wasu manyan mutane da kila ma ba a yi zaton a ji su cikin wannan badakala ba. Wasu na ganin a yi wannan bincike cikin sirri. Kai a ra'ayinka ya kake ganin, a bayyana kowa ya sani 'yan Najeriya, ko kuwa bincike cikin sirri ya fi?
To kaman shi wani lokaci shan da shi Abdulrashid Bawa ake mashi tambayoyi, me yasa wasu a zarge-zarge kuke yin su a bayyane, wasu kuma ba kwa yin su a bayyane?
A
Na ga wani bidiyo nashi da yake ba da, akwai inda ya iya kare kanshi akan waɗanda dalilan da yasa wasu ake yin su a bayyane da dalilan da yasa wasu ake yin su a sirrance.
eh, haka, eh, sosai sosai, eh.
To a alal hakikanin gaskiya, kamar irin wannan ɗin, domin mutanen ƙasa hankalinsu na wurin, kuma a daidai halin da ƙasan ta shiga ko kuma a daidai halin da al'umma suka shiga, Malama Hawa'u, za su so su ga idan ana zargin ka da irin waɗannan laifuffuka na almundahana da kuɗin al'umma ko kuma na babakere ko kuma na cin hanci da rashawa, to al'umman ƙasa za su fi yin maraba da a yi wannan bincike ɗin a bayyane, saboda abin da ake zargi ɗin ya tabbata haka na su ma kuma al'umman ƙasa su gano su wane ne ke cutar da su, su wane ne ke jefa su cikin halin kunci a lokacin da suka shiga cikin halin kunci.
Mm. Mm. Mm.
To idan an yi haka, ni karan kaina ina maraba da shi, zai iya zama izina ga wasu.
To. Mm.
Kuma dukkan mu dai na sani matafiya ne akan shugabanci, matafiya ne akan so mu kai ga madafan iko.
Mm.
To ta yiwu kila abin da kaga an yi ma wannan, kama abin da Hausa ke cewa idan kaga gemun wani ya kama da wuta, kai sai ka shafa ma naka ruwa.
Mm. Lallai kuwa.
To alal hakikanin gaskiya dai za mu so a ce abubuwan akan bisa doka da tsari da kuma ka'ida. Kada a ci mutuncin wanda ake zargi, kuma kada a faranta ma mutanen Najeriya rai tare da saba ma dokoki.
Mm. Eh. Mm.
Duk wanda ake zargi, to a tsaya a bincike shi akan kundin tsarin mulkin Najeriya.
Mm.
Abin da ya ce a yi wurin binciken nan a yi, ba cuta ba cutarwa.
Ba cuta ba cutar. Mm.
In kuma kama shi da laifin nan, abin da dokan Najeriya ya ce a yi, a yi masa.
Na'am.
Wannan shine abin da muke so.
To me za ka ce game da wanda suke gani irin waɗannan matakai da Tinubu ke ɗauka kamar suna kunyata tsohon shugaban ƙasa ne Muhammadu Buhari, musamman kamar shi gwamnan babban banki? A kwamitin Gudaji Kazaure kaɗai ya yi ta bankaɗo kuɗi har tiriliyan 89 da ya zargi, amma kwata-kwata shugaban bai ma mai da hankali, bai ta koma ta kan wannan batu har ya yi tunanin ya kamata a yi wani abu ko a yi bincike ba. Shi ma haka Abdulrashid Bawa, kafin tafiyar shi shugaba Buhari, ai gwamnan Zamfara ya yi ta wannan kiraye-kirayen cewa shi ma yana da kashi a gindinsa, yana da matsaloli na rashawa da yake bin gwamnoni yana neman su ba da toshiyar baki da makamantansu. Duk Buhari bai kai ka yadda kai ma cewa kunyata shugaba Buhari ake waɗannan matakai za su yi ta yi, watakila bayan su biyun akwai ƙarin wanda za su biyo.
A Malam Umar da Malama Hawwa, idan muka duba da kyau, shugaba da kuma gwamnati kowa da irin tsarin mulkinsa. Ta iya yiwuwa kamar yadda al'umma suka raja'a na cewa kunyata shugaba Muhammadu Buhari ne, abin da ya kasa yi ne Bola Ahmed Tinubu yake yi. Ta iya yiwuwa kuma a daidai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari yake so ya bar karagar mulki, waɗannan abubuwa suka yi tsamari. Shi ɗan adam, musamman ta ɓangaren shugabanci, kullum ba a iya masa. Idan daidai wannan lokacin shugaban Muhammadu Buhari ya sallami waɗannan mutanen, za a ce kuma au, sai yanzu ga da kaga mulki ya kawo ƙarshe, ai da ma ka ba su wani in ya zo ya duba. Shugaban Muhammadu Buhari nan fa akwai wani inda yake magana da daɗewa, ya ce, "Nobody should call me and give evidence in the court." Babu wanda zai kira ni in ba da wani shaida a kotu.
Mm.
Rather, wanda ya yi waɗannan abubuwa ɗin shi ya je ya shiga cikin problem ɗin da ya jefa kansa.
Eh. Shi zai
Ya ce kuma akwai record of everything, ma'ana akwai kundi da ya aji na kowane ministry, na kowane ma'aikata. To ta iya yiwa ma a ce shi shugaban Muhammadu Buhari ne ma ya gama shirya ma shi wannan Bola Ahmed Tinubu kundin tsarin da in ya zo ya aiwatar da ayyukansa ma cikin sauƙi ba tare da ya wahala ba.
To, ta yiwu. Ta yiwu ko
Tun da daga hawa
Tun da daga hawa ai ba zai yiwu a ce ya naɗa kwamitin bincike ba ne aka gano waɗanga abubuwa. Already ta iya yiwuwa duka abubuwan da kaji shugaban Muhammadu Buhari yana faɗi a labarai, ya ma sani, kila ma shine yake nuna ma shugaban Muhammadu Buhari ka yi kaza ta wuri kaza, ka duba kaza, muna da takarda kaza akan wani kaza. Sannan idan ma ba wannan ɗin ba ne, a lokacin shugaban Muhammadu Buhari mafi yawanci matsalolin da aka samu, wasu da suke zaune a cikin bila, wasu da ake zargin kuma 'yan uwansa ne, makusantansa, su ne suka ci amanar shugaban Muhammadu Buhari. Domin a waɗannan lokacin da waɗanga mutane suke akan garagan mulki, su ne yawancinsu su suka kawo waɗannan mutane akan karagan mulki saboda wata buƙatansu, ba buƙatan shi shugaban Muhammadu Buhari ya nasara ba.
Su ka ba su kenan.
Su karan kansu sun sani, ba sai an ayyana sunan kowa ba, amma abubuwa ne wanda su karan kansu sun sani. Ita karan kanta uwar gidan shugaban kasa tun kamin a kawo wanga wurin faɗa faɗan waɗannan abubuwa ɗin.
Ta ma fito ta
To abubuwan da yake faruwa shugabanci a Najeriya, sai Allah ya kare ka, sai ka kasance mai addu'a ƙwarai da gaske. Akwai lokacin da za ka yi yunkurin yin abin arziki wanda al'umma za su amfana, Wasu da ke can baya waɗanda su ba abin da suke so kenan ba, ba za ka iya yin haka ba.
sai ka kasa.
Sosai.
Wannan shine abin da muke hange. Ba kare shugaban Muhammadu Buhari nake yi ba, amma dai me akwai nashi sakaci idan ka biyo ta Allah da Annabi ka ce za ka yi kuma yi adalci. Akwai wurin da yake cewa in na bar mulki, duk wanda ya yi shugabanci ko da kujeran kansila ne, in ya zage ni ban yafe masa ba, amma wanda bai taɓa riƙa shugabanci ba, idan ya zage ni shi na yafe mashi.
Tabbas, na ji
Me yake so ya nuna maka? Yana nuna maka kenan shi wanda waye shugabanci ya kamata ya san menene girma da matsala na kujeran shugabanci. Akwai wani bidiyo da yake yawo kwanaki kaɗan na shugaban Muhammadu Buhari ya bar gadon mulki, da shi da shi shugaban ƙasa mai shigowa sun shigo cikin ofis har yake makar kujeran shugaban ƙasa.
Sosai, sosai.
So wannan bidiyo ɗin na tsaya na kalle shi da kyau. Ni tausayi shugaban Muhammadu Buhari ya bani da na gan shi a cikin wannan yanayi.
To saboda
Dan shi kadai ya san irin halin da ya shiga, shi kadai ya san irin wani irin tunani yake yi akan wannan kujerar.
Kujerar.
Domin kujeran mulki a Najeriya, kujeran mulki a Najeriya sai ka kasance mai addu'a ƙwarai da gaske.
Saboda hatsabibancin
Sosai.
Iyawanka ko kwarewanka ko gogewanka ba zai fishe ka ba, saboda Najeriya ƙasa ce ta mutane waɗanda idan ba sa son kai nasara akan mulkin nan, duk irin shirkan da za su yi don su gaba kai nasara ba za su iya yi. To haka muna ba ma mahukunta da shugabanni shawara, duk wanda Allah ya ba ma iko ya kai ga kujeran mulki, to abu na farko da zai riƙe kai ya yi wasa da shi shine abu biyu zuwa uku. Ya ji tsoron Allah, zuciyarsa ta kasance tana jin tsoron Allah. Sannan na biyu, ya yawaita yin addu'a. Duk abin da zai yi ko duk hukuncin da zai ɗauka ko duk matakin da zai ɗauka, ya kasance ya yi daidai da tsarin Allah da kuma tsarin da zai ciyar da ƙasa gaba. Wannan shine.
To madalla, mu je ga matakinmu ko maudu'inmu na gaba na wannan, wato daidaita fasalin kuɗi na bai ɗaya da wannan babban banki ya fara ɗauka bayan alkawarin da shi shugaban ƙasa ya ɗauka a lokacin da ake rantsar da shi cewa zai daidaita farashin a canjin kuɗi a Najeriya. Wannan mataki tuni masana sun fara ganin alfanunsa, wanda suka ce zai kawo ƙarshen wannan 'yan lele da ake ta bawa canjin kuɗi su fita kawai su je su ci miyagun riba na miliyoyin kuɗi, alhalin talauci yana addaban 'yan Najeriya. Ya ka kalli wannan ci gaba ne?
Ci gaba ne, amma ko gwamnati ta yi haka, akwai abin da za ta yi a shi karan kan shi shiga da fitan shi dala ɗin. Duk yadda gwamnati za ta so ta daidaita farashin, idan ba ta koma ya gidan jiya yadda shi Emefiele ya ta yi ba, yana ɗaukan dala yana ba ma wasu gwamnoni, yana ɗaukan dala yana ba ma wasu mahukunta, yana ɗaukan dala yana ba ma wasu shugabanni, to za a ganin alfanun abin. Amma in aka kawo sabon gwamnan babban banki ya bige Da ɗaukan dala yana ba mu mahukunta, yana ba mu wasu shugabanni, to a gidan jiya za a ƙara komawa. Domin shi farashin wannan kayan a kasuwa ba wai yana da alaƙa kaɗai ba ne da menene gwamnati ta saisaita farashi a kai. Yaya kuma gwamnati take ƙoƙari ta fitar da kayan ya je a hannun 'yan kasuwa waɗanda ke da lasisin yin wannan ciniki a Najeriya? Shi ake kira Bureau de Change kenan ko BDC.
BDC.
To masu wannan BDC din, shin ana ba su wannan dala ɗin kai da kai su shiga da shi kasuwa? Ana ba da wannan dala ɗin kai da kai a conventional banks, bankunan kasuwa, akan in mutum zai yi tafiya ya cika sharuɗin tafiya su bashi? To idan aka samu wannan, shine zai daidaita farashin dala ɗin har dala ɗin ta kare. Amma idan aka ƙara komawa irin yadda shi gwamna tsoho na babban banki, Shi Emefiele yake yi, ai labarai ya fito, gaskiya ne ba gaskiya ba ne, ni ba zan iya tabbatarwa ba, sai idan mahukunta sun yi bincike sun tabbatar da haka.
Shi Emefiele.
Akwai inda aka hitar da cewa waɗanda yake ba dala suna sayarwa a lokacin da ya zauna wurin nan kawai da wucewansa, akwai wanda ke samun riban biliyan 800 da wani abu. Akwai wanda ya wannan breakdown.
Haka ne sosai.
Sai ki duba ki gani, ok, idan wannan daloli din ana ba mu mutane shi 'yan kasuwa a hannunsu, ana kuma bayarwa a bankunan kasuwa. Idan Umar Gombe ya cika sharuɗa yana so ya je Japan ko yana so ya je Germany, ku ba shi dala 5,000 ya ɗauka ya je tafiya da shi. Idan Hawa'u ta cika sharuɗa na Bureau de Change na BDC, tana da license ɗinta, ku ba ta dala 50,000 duk sati, ko ku ba ta dala 100,000 duk sati.
Amma ba kowa da kowa.
Ba kowa da kowa ba. Shi kuma wanda ke da BDC din, in ya cika sharuɗa ɗin, shi kuma akwai daidai inda gwamnati take so ya tsaya da farashinsa. To za ka ga abubuwa Ba yadda ya ga dama ba.
ba yadda ya ga dama.
To an tsai da kai daga ba da kaya ba yadda ka ga dama ba, kuma an baka kaya ɗin ya wadata a hannunka, dole kai abin da gwamnati take so a maganan farashi. An tsai da kai daga farashi cewa muna so ka sai da dala ₦700, mu kuma za mu baka a matsayinmu na gwamnati akan ₦650, riban ₦50 a misali, babu matsala. To sai ya kasance gwamnatin ba ta baka, sai ka je ka nemo gurin individuals, wurin wasu 'yan kasuwa.
Da ɗaya da biyu da uku.
Da ɗaya da biyu da uku. Sai abun ya zo ya fara wahala a kasuwa. Dole in ka zo siye sai ce, "A ni fa dala na siye 780 ne a wurin customer, ni kuma zan sai maka 800."
Ba kuma yadda za ka yi.
Bayan da za ka yi, ita ma gwamnati bayan da za ta yi. An ka tsaya ka duba da kyau, laifin wane ne kenan a wannan wurin? Laifin gwamnati ne.
Laifin gwamnati ne.
Domin ta kayyade maka farashin da zaka bayar, amma kuma ita bata wadata ka da abin a hannunka ba.
To amma yanzu me ake zato, za ta iya wadata dala? Na ga wani shugaban ƙasar ina?
Kenya.
Kenya ya buƙaci ma Afirka ta takaita yawan zirga-zirgar dala ma a Afirka, wai shi ke kawo a hauhawar.
Takaita amfani da a Afirka.
Baka jin wasu mutane da suke iya zance sukan ce dala uwar kuɗi? Ai gaskiya ne. Idan ka zagaya duniya ga baki ɗaya, babu ƙasan da zaka je da zaka tarar da dala ba ta tasiri. Ba wai Afirka bane kadai, sai dai a Afirka ne yafi yawa, Afirka ma a Najeriya. Domin abinda gurɓatattun shugabanni suke yi, ka san ita dala tana da sirri. Miliyan 10 yanzu sai na ce kama mani kila na Najeriya, amma dalar miliyan 50 sai in sa ta a aljihu na kama gabana. To shi yasa gurɓatattun shugabannin Najeriya, waɗanda tsoron Allah ba shi ke cikin zuciyansu ba, waɗanda Allah ya jarabce mu ya jarabce su, to idan za su kwashi kuɗin ƙasa, ba sa kwasan kuɗin ƙasa da kuɗinmu na Najeriya, sukan kwashi kuɗin ƙasanmu ne da kuɗin wata ƙasa. Kuma abin da zai baka mamaki, ba za a yi amfani da shi a ƙasan ba, sai a je waje a kuma yi abubuwan da ake so.
A ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi a can.
To ire-iren waɗannan abubuwa ɗin shine matsalolin da muke ciki a har ila yau. Muna roƙon Allah ya daidaita zukatan shugabanninmu. Ba muna faɗan waɗannan maganganu ba ne da ni da ku 'yan jarida don mu ma mun fi ƙarfin Allah ba zai iya jarabta mu da shugabanci har mu yi zalunci ba. A'a, muna faɗa ne don su shugabannin su gane inda kuskuren su yake, mu ma mu taya su da addu'a, mu kuma taya kanmu da addu'a. Ranar da duk Allah ya jarabce mu da mulki, mu ma kada mu bige da yin abubuwan da muke roƙon Allah ya hane su yi.
Na'am. Gashi ma kamar farashin da ake cewa na gwamnatin 664 ne a abin nan, a bayan fage kuma ina jin ya kai 700 kamar yadda ake Ake cewa.
Na'am.
To mu kalli wannan batun ba da rance na ɗalibai ɗin na a wato a gurguje kafin mu buɗe layuka. An ce a watan Satumba ɗin nan gwamnatin tarayya za ta fara ba waɗannan ɗalibai. Wasu na nuna shakku a kan wannan rance na lamunin karatu da wanda suka samu makarantun gaba da sakandare. Kana wannan kokonton?
Eto, bani da kwankwanto. Kamar yadda na faɗa muku a zantawarmu na baya, ita shi policy, tsare-tsare na gwamnati, na tsaya fa a jiya sai da na kai ƙarfe 1 dare ina karanta wasu tsare-tsare. Idan ban manta ba, in na tashi daga nan zan tura maka tsare-tsaren shi mulki wanda shi wannan shugaban ya zo da shi, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya ɗaya bayan ɗaya yake ɗauka.
To na. To.
Idan ka duba za ka gani nan gaba kaɗan maganan da za mu shiga kuma shine na haraji.
To.
Domin ka tsaya ka duba, shi shugaban yanzu ya ƙware sosai a ɓangaren wannan maganan a tatsi mutane haraji a kuma yi masu aiki da shi.
To, kamar yadda ya
Kamar yadda ya a Legas. To mutanen Najeriya za su ga abin wani bambara kwai, domin a Najeriya babu ƙasa a duniya da bata yadda da maganan haraji ba irin Najeriya.
Gaskiya ne.
To amma idan zai zo ya taci mutane haraji din a kuma ga aiki din a ƙasa, to mutane kila za su yi maraba da shi.
In an karɓa a wajenka kuma ya dawo maka.
Ya dawo maka. To mutane watakila za su yi maraba da shi, don ba lallai ba ne ma mutane su yi maraba da shi din, domin shi dan Najeriya kullum yana duban me yake cirewa wurin zuwa ya biya buƙata, me kuma yake zuwa mashi a aljihun, ba wai ya gan shi a wani abu. Shine matsalan dan Najeriya.
Aljihunsa.
Ya zo a aljihunsa ya kuma cire aljihunsa ya je ya buƙata. In ka tsaya da kyau, mafi yawancin 'yan Najeriya shine matsalansu. Yau idan aka ce za a karɓi haraji a hannun ɗan Najeriya, duk inda zai je hanyoyi lafiya lau, tsaro lafiya lau, wuta lafiya lau, sai ka samu wanda zai yi complain, ni ina shan mai 1,000 a misali, yaya za a bari ina shan mai 1,000? Ba zai ga cewa kila mai da yake sha 1,000 shi ya kawo dalilin a inganta mai tsaro, shi ya kawo dalilin a gyara masa hanyoyi, shi ya kawo dalilin a inganta masa wutar lantarki, shi ya kawo dalilin a inganta mashi samuwan ruwan sha. To wani ɗan Najeriya ba zai yi la'akari da wannan ba.
To Allah ya samu.
Musamman mutanenmu, iyayenmu da ke cikin karkara. So waɗanga abubuwa ɗin ina da yaƙinin inda za a je nan gaba magana haraji ne, don na karanta na gani kuma shi tsarin mulkin wannan shugaban ne na yanzu.
To Allah ya samu dace. Ina jin Hawa mu je ga masu kallon mu saboda lokaci.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci za mu je ga zagaye na ƙarshe, yayin da za mu buɗe layi domin ansa kiraye kirayen ku, inda kuma za ku tofa albarkacin bakin ku a cikin wannan sharhi namu. Idan muka dawo, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Madalla, barkamu da dawowa cikin sharhin jaridu. Idan yanzu ke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu muna zagaye na ƙarshe ne yayin da mun buɗe layi domin an sa kiraye kirayen ku. Barka da
To barka dai Hawa, ga ma mai kira na farko, bari mu ji yawa me ke. Wa alaikum salam.
Salam.
Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai.
Eh, kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To Malam Habu, barka da shigowa.
Eh, Umar Gombe, ya aiki?
To mun gode Allah, alhamdulillah. Bismillah, a gurguje.
Ina wa ban barka da zuwa.
To yana jinka.
To na ji kanun jaridu. To wata kan abin da ke faruwa, Umar Gombe, akan maganar shi man fetur ɗin nan. Shi talaka abin da ke mishi ciwo a kaga yanzu dai talaka gaskiya duk wani dan zumunci wanda yake mai kama dole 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 ba hawan da kama dole ma dai yanzu ma dai ba a yin shi. Saboda akwai matsalar ainihin abin da ya shafi ainihin tattalin arziki na ƙasa a hannun mutane, kuma mutane na hannun su yanzu ba kuɗi. To abin da su al'umma suke so su gani cewa in aka ce tattalin arziki da aka cire wannan haraji na man fetur ɗin nan, to shin menene za a yi ma talakawa aiki da su, ko abin da shafi ainihin asibitoci da abin da ya kama harkar lahiya din da kuma harkar tsaro ɗin nan, wanda ita ce tafi addaba al'ummar Najeriya. To in dai har talaka zai ga wannan abu an fito da an bijiro da waɗannan abubuwan, to zaka ji ya rage sauƙin, zai rage korafi kuma shi ba zai damu ba. To amma a ce an tsawwala wa kuɗin man fetur ɗin nan kusan naira 550 ɗin ana shin shi, ana shiga cikin rayuwa mawuyaciya, kuma a zo a ce shi talaka bai ga komai ba, to sai ga abubuwan ana ta kwangaba, ana kwangaba. To mu fatan mu a nan dai duk Allah duk annabi shugaban kasa da hanyoyin da zai bi ya tausaya ma 'yan ƙasa 'yan Najeriya waɗanda suka zaɓe shi.
Gaskiya ne.
Ba magana ƙarin albashi ake ba, mun aka ƙara albashi to shi talaka ma zai ƙara ƙonuwa ne a ƙasa, wanda ma a bashi aka ɗin a cire
To gaba ɗaya ma Malam Habu.
Saboda ai in aka yi ƙarin albashin nan, abin da aka duba gani Umar, komi da komi za ga ya ƙara kuɗi ne, komi da
Gara dai a ƙara ɗin Malam Habu, watakila kai ma sai ka fi samun kwastoma da za su shigo kasuwar taka.
Ai kwastoma da su shigo ai ma'aikata ne, ma'aikata kuma su dukan sun ka duba Umar Gombe ƙwaya nawa ne suke misali, ai ka gaba masu yawa ba ne. Saboda haka mu dai a nan abin da muke so don Allah duk annabi wannan gwamnatin ta kawo abubuwa na ci gaba waɗanda talaka mai suna talaka zai amfana da shi ta fuskar hanyar lafiya, ta fuskar hanyar asibitoci ne, wuta ce, tsaro nan uwa uba da yake da ya addabe mu. To don Allah duk annabi gwamnatin wannan.
To Malam Habu, muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya bata kwarin gwiwa kuma ya taimake ta.
To Allahumma amin.
kuma ya sanya a fara sa ina muku fatan alheri.
To Allahumma amin.
Tashi lafiya.
To
Daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai ja.
To Malam Habu mai kantin sauƙi Katsina, muna godiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Okay, nami.
Bismillah, kana jin mu?
Barka da shigowa da
Kana tare da mu? To ina jin kamar bai tare da mu ne ko kuma wayar ta katse.
Kana tare da mu?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To ina jin kamar yau dai akwai tangardar layi.
Kamar ba su rage muryar talabijin nasu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa, bismillah, kana jin mu?
Umar Gombe, barkanku da safiya.
To Barka dai.
Barka.
To kai tsaye suna na Awwal Abubakar Fadana. Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
To kwana 10, Alhaji Awal.
To Umar Gombe, wallahi alhamdulillah.
To, masha
Abubuwa ne suka yi yawa. Ka san abubuwan tunda yanzu Tinubu ya sa yanzu kowa ya zagara. Kaga ai gole kowa yanzu ya shiga taitayin shi.
Gaskiya ne.
An shiga. To alhamdulillah. Umar Gombe, Kun yi batutuwa masu muhimmanci ƙwarai, Allah ya saka da alkai.
Bismillah. Amin amin.
A Umar Gombe, zan kalli wannan dambarwa ne na kama shugaban EFCC.
To a gurguje.
Wato Umar Gombe, wannan al'amari yana bani mamaki. Al'ada irin ta Najeriya da tsari irin ta Najeriya. Mu bisa zargi, mu muna ganin cewa duk da zargi ake yi yanzu an ce DS suna bincike ne, ba a kama shi da laifi ba, ba a tabbatar da laifin da aka kama shi da shi ba. Kuma lallai ban ji ma in banda dambar wanda ya haɗa su da Matawalle, ban ji ƙarara akwai wani wanda daga hawan shi wanda kamar ya ce yana tuhuman shi shugaban EFCC na yanzu ba.
Saboda ana dan mai kyakkyawan zato, saboda shi kaman ba ma dan sanda ba ne, an yi wani gadon bawu ne a hukumar aka kawo shi. Amma dama mun san kusa haka zai faru, tunda kuma gata ya kawo shi bisa zargi, ana ganin tsohon ministan shari'a kawo shi, kamar ma cancanta shi bai kai ya riƙe ma hukumar ba, duk da ya yi aiki a hukumar. Amma ni abin da nake kallo abu guda ɗaya, lalle Bola Ahmad Tinubu yadda ake mai kyakkyawan zato, duk da shi ma da ya zama shugaban ƙasan akwai zarge-zarge masu zafi akan shi kan shugaban ƙasan, a wanda ake ganin shi kan shi wannan shugaban EFCC ya kaman ya bankaɗo wasu abubuwa na shi Bola Ahmed Tinubu. To amma ni abin da nake kallo abu guda biyu, shi shugaban EFCC idan ma ya saka kanshi a wata rigima, to shi ya ja ma kanshi, dan abin da ya faru a baya bai zama masa izina ba, gaskiyarsa zai fitar da shi. Idan kuma bitar kulla ake masa saboda wayansu yan lele, to muna na yan Najeriya muna sa ido, za mu kasa, za mu tsare, za mu gani. In zalunci za a yi masa zai tabbata, in kuma abin da ya yi ne zai dawo masa, shi ma zai tabbata. Kuma ina kira ga 'yan Najeriya har kullum, Umar Gombe, ga dama na ya samu yi addu'a, saboda wannan gwamnati ba ta da gaba ba ta da baya, ta gaji fitina, kuma ɗan Najeriya na cikin fitina. Kuma in ba wani iko Allah ba, ina fata ba ba ma fata a ce gara wanda ya wuce da na yanzu, Allah ya tsare. Dan da Buhari shine shugaba mafi muni a tarihin Najeriya, ya cuce mu, ya gasa mana aya a tsakuwa. Dan Najeriya na cikin bala'i. Dan wannan musibar da muke ciki a mai tsarin shi ne yanzu muke kai ya bar Bola Ahmad Tinubu. Dan Najeriya taliya da awara da ya zaba da kunu da aka sare da siga ya ba da shi, ga halin da ya ci kanshi. Da fatan wannan kasa Allah ya mana
To Allahumma amin, Allahumma amin. Muna godiya a faɗaɗa.
Awwal Abbas a faɗa daga birnin Zari.
To Awwal Abbas a faɗaɗa, muna godiya. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, Malama Hauwa, Honorable Mansur Waziri, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To SMB, barka da shigowa.
To Allah ya saka da alkhairi Waziri, Allah ya mayar da ka gida lafiya. Ko shakka babu na gamsu ƙwarai da bayanai da kai, kuma a gaskiya ne akwai sakaci na wato madafu ko kuma kamun aiki na shi tsohon shugaban kasa, sakamakon abubuwan da muke gani yanzu suna bayyana. A misali, a lokaci ba zai ba mu dama ba, amma ba zan kalli hukumar EFCC a gurguje. Mu kawo tun daga shekara ta 2003 da shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya establishing din ita wannan hukuma ƙarƙashin jagorancin mai girma Nuhu Ribadu. An ga yadda aka yi fama, wanda a ƙarshe ma an ga yadda ya ƙare, yana makaranta ma wajen ƙaro karatu kuru bai fi sati 2 ba da yin ritaya. An ga yadda ta kaya da shi a wannan guri, duk da cewar koya koka a lokacin cewar ai akwai wasu manya-manyan lauyoyi da suka daƙile aikin wannan hukuma sakamakon a case ɗin Peter Odili da kuma case ɗin jihar Rivers, wanda har yanzu ana kan wannan case ɗin. Wannan kenan. Mu dawo ɓangaren Waziri. An samu matsala ta rashin jituwa tsakaninta da ƙasashen duniya, abin da ake cewa international community. In ban manta ba, akwai taro da ake yi da tsohon ma ambassador na Amurka, wato Peter Sanders, wanda yana ganin ta a wajen wannan taro ya fita a cikin wannan taro. A wannan kenan. Mu dawo kan Lamurde. Abubuwa sun faru, shi ma akwai zarge-zarge da abin da ya kama da haka, wanda har Senate sun yi a accusing ɗin shi akan rashin yin amfani da kuɗaɗe ta ka'ida wajen naira tiriliyan 1 da wasu biliyoyin daloli da aka ce sun yi ɓatan dabo a hukumar. Duka babu, ba a san ma matsayin abun ba har kawo yanzu ɗin nan, kuma ba a ji an tuhume shi ba. Na gashi wato wannan Magu, kafin ma ya kai ga matsayin, ga yadda majalisa ta yi, ga abubuwan da aka yi da sauransu, wanda hatta wato gida ma da yake zaune akwai zargi a kan shi. An ce ma har jirgi yake shiga private ya tafi harkokin shi. Yau ga matsayin da muke ciki. Me zai sa su wato policy makers ɗinmu ba za su kalli sakamakon ita wannan hukuma ba, cewar tun daga yan lokacin da aka kirkire ta har kawo yanzu ba a taɓa murna an tara al'ummar Najeriya da al'ummar duniya an ce wannan shugaban wannan hukuma ya gama aiki cikin nutsuwa, cikin jin daɗi, a yaba mishi, a bashi kyautar girma da lambar yabo ba? Kenan akwai buƙatar a sauya lissafi. Idan kullum ka ci gaba da bin hanya.
Kana tunanin zaka samu mabambantan sakamako, to kana yaudarar kanka. Wajibi ne a kalli wannan hukuma a ga me ya kamata a yi, sannan a kalli tsarin shari'a. In ma akwai yiwuwar a yi special court da za ta zama kawai ƙarƙashin kulawar abin da ya shafi irin wannan matsala, a ba ta duration na wata 3, kama daga shirya kisa-kisai. Ba lokaci, Umar, akwai mutane da yawa, a yi haƙuri, amma dai a kalli akwai matsala a hukumar. Na gode. SND daga jihar Lagos, ina muku fatan alkhairi. Honorable Mansur, Allah mai da kai gida lafiya.
To masha Allah, lallai ka ɗauko bayanai, watakila honorable zai ƙarasa wannan bayani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah.
Allah ya Umar Gombe.
To Allahumma amin.
Masha Allah, ina maka fatan alkhairi da kuma babban bakonka da abokin aiki. Allah subhanahu ta'ala ya saka muku da alkhairi.
To Allahumma amin. Muna jin ka, muna jin ka Adebayo.
Masha Allah. Kana tare da ni?
Eh, muna tare da kai Adebayo, bismillah.
Alhamdulillah, wato ina zai magana akan yadda shi wato shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yake ta dakatar da wanda ake zargi cewa lallai sun yi ba daidai ba a wannan gwamnati ta gabata. To a zahirin gaskiya shi abu da ake yi abu ne mai kyau. Amma mu abin da muke kallo shine wanda ba ma son irin wannan kame-kame zamana a jaridu ne kawai, a gidan talabijin muke jin sa. Muna so mu tabbatar da cewa to duk wanda aka kama a yi masa hukunci daidai da doka, yadda doka ta kamata. Abin da ya fi in har da gaske ne an yi bincike an tabbatar da shi, to ba wai a kama shi a ce an kore shi ba. Ba ma son irin wannan, da irin wannan gwara a ƙyale shi. Abin da muke sai aka tabbatar da mai laifi, wato hukuma ta yi hukunci, ya aiki, doka ta yi aiki, a hukunta shi, a tabbatar da cewa lalle laifin da ya cancanci a hukunta shi, a kai shi gaban kuliya a yanke masa hukunci. Ba a je a yi mai da su irin a yi bincike, a mai da bincike kamar wasan shanu, a tashi abu wannan aiki ya ta yi shi kenan. Yan kasa sun jiya kawai sun ji labarai. Don Allah muna kira ga hukumomi waɗanda duk suka san cewa lallai an ba su amana ta al'umma, su tabbatar da su riƙe amana. Domin mi? Domin ko da ka kai ka ci banza, akwai ranar gobe kiyama Allah zai bincike ka. Ko da EFCC a haɗa baki da wani an sake ka, to akwai ranar gobe kiyama wanda lalle shi Allah ba da EFCC shi da hukunci da kashi. Kowa ya ji tsoron Allah wanda aka ba amana a cikin ƙasar nan. Kiran mu na gaba shine harkar tsaro, ya kamata a ci gaba da yadda za a yi a kawo harkar tsaro a sauran sauri a ƙasar nan. Arewacin Najeriya na cikin wani hali wanda ana son a yi noma, amma noma baya samuwa saboda rashin tsaro. Ya kamata shugabanni da hukumomi su tashi tsaye. Ku tashi lafiya da Musulman Adebayo Mazan.
To Suleiman Adebayo, muna godiya ƙwarai. Bari mu ƙara kira biyu mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, assalamu rahmatullah.
An tashi lafiya.
Umar Gombe da Malama Hawwa'u da yayana, ina muku barka da safiya.
To barka dai Kwanta Gora, bismillah.
Baka dan Hausa na Jasir a Gwalla Gora.
To madalla Kwanta Gora, bismillah.
To Umar Gombe, in dai ka kalli Najeriya wani lokaci kila kana iya mata wani sunan da mutane za su ce kai wani ba kyauta ba. Wai yau sai dai wanda aka ƙyale duk wanda Allah ya ba mulki wai a Najeriya da wai ya kalar nashi zalunci, sai dai duniyar da kowa sai ya zalunci mutane an zo a mulki. Yanzu waɗanda mutanen ma ai ni aka hawa fahimta ma tun da haka ake ai ta batun su. Ya ga damo ana bin ja ai Tinubu waɗanda mutanen da yake kama, ni ban ga alfanun kama su ba. To ni da in kama mutane ne ya burge ni, ya ba ni sha'awa, to Muhammadu Buhari ya kamata ya fara gurfanarwa. Ai idan ya kai ya gurfanar da Muhammadu Buhari, irin su Abdul Rashid ba su za su kawo kansu da kansu ma, ba ma wai sai ya fara ga waɗanda ba. Ga damo ana bin ja ya kamo babba, in ya kamo babba ya gurfanar, wallahi shari'a ma za ta zo da sauƙi. Wani ma wallahi ba kan a cewa da ka ɗauki abu kaza, wallahi zai je abin ta bayan gida ne. Ta ina ne za a zo yau duniya duk wanda ya riƙa matsayi a zo shari'a?
To dan Hausa, wannan abu ne mai kamar da wuya da kake faɗa. Eh, kana jin mu? Nace abu ne mai kamar da wuya.
To ka gani Umar Gombe, ka ga wata shari'a da ake yi a ƙarshe za ka ji shari'a ba a yanke hukunci ba, a ƙarshe haka za ta bi ruwa, shi kenan abu ya ƙare. Ne ma amfanin kama su? A ƙyale su sai haƙƙi namu dai ne, amma su sai da shi tunda ko na gobe aka sa da suka yi haka za a yi.
To Allah ya kyauta. To muna godiya. Bari mu ƙara kira na ƙarshe sai mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga wannan kira ta tafi kuma lokacin namu yana daɗa matsewa. Honorable, ga kiraye-kirayen da aka yi, me za ka ƙara a kai?
To, bari mu fara da kiran wannan na Lagos.
SMB.
SMB ya kawo tarihin establishment ne na ita EFCC da shugabannin da suka yi har zuwa ga inda ake.
EFCC.
Sosai.
Kuma idan na fahimci inda yake so ya kai a ƙarshe, yana so ya nuna muna, don nima ina da wannan tunanin. Ita wannan hukuman ina iya in ce to ni dai in ka banni ban ga wani muhimmanci sosai da da take da shi ba.
da take da shi
Domin a lokacin da shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya mai girma Olusegun Obasanjo ya asasa wannan hukuma ɗin, ana kama mutane ne da laifin miliyan 100, miliyan 50, miliyan 30. To ashe sai wai wannan hukumar bata zama mutane izina da abun tsoro ba su kiyaye kwasan kuɗin gwamnati. Sai gashi yanzu ga ana wanda ke shugabantan wurin an bige da shi ne ma ake kamawa ana zargi. To kaga wurin abun wannan wurin bai bada wani ma'ana ba gaskiya.
Sosai.
Dokar bacci ya
Akwai abin dubawa a ciki
Ya bige.
bige da gyangyaɗi.
Kaga bai yi ba. So waɗannan abubuwa ɗin ina ganin nan yake so ya dire. To ya kamata a ce idan ma ba za a ƙirƙiro wani kamar maganan da ya na special court, wata kotu ta musamman wanda za ta rinka kula da al'amuran EFCC ɗin ba.
EFCC.
To ni ana gani ya kamata a abolition ɗinta rushe
Kawai a rushe.
Gaba ɗaya?
ta. To a Malama Hawa, abu ne wanda zaki duba. Yaro ne ko kuma ce ɓarawo ne a misali, tun yana ɗaukan naira 100, 200, ana hukunci ana hukunci har abu ya zo ana ɗaukan miliyan 1, miliyan 2. To me amfani?
Har ya kai biliyan 100 yanzu, kamar yadda aka tuhumi babban akanta na ƙasa.
Mu tsaya mai magana Kasan namu kaman makka na wani da yake sa ta a wannan kalman ya ce babu hankali a Najeriya. Ba kuma mu yake zagi ba, mu mutanen Najeriya, a tsari da shugabannin mu suka ɗauko ne yake gani. Yasa ya ce babu hankali a Najeriya, kuma in ka tsaya da kyau zaka ga haka yake yi.
Subhanallah.
So muna fatan Allah ya sa waɗanda za su zo daga bayan waɗannan abubuwan da ya faru da shugabannin baya, in ma akan gaskiya ne, in ma bita da kulli ne, ya dai rinka zama izina a gare
To amma shi ɗan Hausa yana maganar cewa a fara kama shugaban ƙasa, wanda ina ga tarihin Najeriya ma ba
Ba taɓa yi ba, ba taɓa yi ba. Amma ko ba kama shugaban ƙasa ba, akwai mutanen da in ka kama, abin duk da kake tunani na ɓanna a gwamnati, kowace gwamnati ne, kar ka manta fa wannan gwamnatin ita ma in ta ƙare sai an kama waɗanda za ta ba mu mukamai da za su yi aiki tare da ita.
Sosai.
Wannan ka'ida ne na mulkin Najeriya, saboda a rashin tunani ko kuma jarabawa da ke fada ma shugabanni.
A ba yadda za a yi a tsaftace.
To ai abin da zaka duba, mu tsaftacewa muke so, amma kuma tsaftacewan yana da wahala, domin mutane ne suke zuwa neman shugabanci, suke zuwa kan karagar mulki da wata manufa ta daban wadda ta saba ma manufan kasan.
To amma wasu na cewa in suka fita waje suna bin doka.
Ai barka ji malam Duk duniya ba kasan da zaka je ka ga hauka na rashin bin doka irin Najeriya.
In suka dawo.
Shi sa zaka ga ɗan Najeriya idan ma laifi ya a Najeriya ya gudu ya je wata ƙasa, to zai so a ce an yafe mai laifin ya dawo Najeriya ya ci gaba da rayuwarsa. Zai so a gama wannan magana, ba wai yanzu ba akwai Diezani ba, tsohon ministan mai a ƙasan waje.
Ya ci gaba da zama a can.
Yanzu ka ce ma Diezani da a baki nan a ta tafiya a yanda ake, da a ce an yafe maki laifin ki ki dawo Najeriya, wani ke za ta ce a yafe mata laifinta ta dawo Najeriya?
Ya fi.
Ya ai Najeriya ƙasa ce wadda duk duniya, duk inda ka je zaka ji kewan Najeriya. Ko aikin hajji ka je ma, zaka ji da ka gama wannan aikin hajji, aikin hajji, to washe gari zaka so kai ka kwaso kanka ka dawo Najeriya, saboda ba za ka yi masu wasu abubuwa da kake yi a nan Najeriya ƙyale ka ba.
Maka- Kawai gida kake
Kuma ɗan Najeriya in ya je wata ƙasa ɗauɗau yake.
Ya dawo gida saboda kar ya saba wata doka.
Aikata wasu abubuwan da yake aikata a nan gida, yana cewa, "Do you know who I am?
Za su a ɗauke
Ka san ko ni waye, ko ka san ko ni dan waye?" Dan can ba su da wani.
Babu Ko kai dan wane ne.
Yanzu ka dubi matsalan nan da ya faru, wannan jarabawa da ta faɗa ma mataimakin, shugaban majalisar dattijai.
Ike Ekweremadu, dattawa.
In Najeriya ne wannan magana an gama ta, babu inda za ki ta.
A ba ma komai ba.
To su ƙasashen waje suna amfani da dokansu, kuma dokokinsu yana nan, ko kai awa taka tsarin dokansu, za a keta maka a bisa daidai abin da dokan kasa.
Bisa tsari.
To Allah ya kyauta, Allah ya sa wata rana Najeriya ta hau
To masu shiri, yawa, Allah kuma ya saka musu da alkhairi.
Ta zama kamar
To Allah
Kuma kullum maganin da nake faɗa, jarabawa ne yake faɗa ma shugabanni da mafi yawancinsu. A matsayina na almajiri, ina masu uzurin cewa wasu su ba manufansu kenan ba, jarabawa ne. To don haka muna musu addu'a Allah ya shirye su. Mu kuma in Allah ya ba mu mulki, komin kankantan shi, ko da na cikin gidajenmu da muke yi, Allah ya ci gaba da dora mu akan daidai.
To amin.
Ya ba mu jin tsoron shi.
Allahumma Allahumma amin.
Allah kuma ya shirya mana shugabannin mu, ya ba su ikon yin aiki da zai kawo ci gaban ƙasa.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Kuma Allah ya karfafe ku, Allah ya karfafe ku, Allah kuma ya kara muku basira da hikimomi na shirya labarai da mutane suke kayatuwa da shi, suke kuma jin in ba su ma saurare ku ba, wani zai ji Allah ya kara muku wannan basira.
Allahumma Allahumma amin. Allahumma
Muna godiya To masu kallon mu, kun dai ji inda hirar namu ta kasance a safiyar na yau.
To amin, madalla.
Duka duka inda shirin namu ya zo ƙarshe kenan. Da fatan kun ƙayatu, kun ilmantu, kuma kun faɗakartu. A madadina Hauwa Aliyu Balasa da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu ne wato Honorable Mansur Waziri Kwantagora, sai kuma ko da kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa daga bangarori daban-daban, sai kuma ma'aikatanmu na cikin gida, musamman Suleiman Hassan da ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright ya sada mu da ku. To duka duka anan muke naɗe ta ba sai kuma gobe Juma'a, rana ta ƙarshe, ku tare mu don jin mu ko ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Masalam.